Za mu shiga littafi na uku kamar yadda muka saba, shine sunanun qallal amalu biha, sunnonin da aikata su ya karanta ko sunnonin da mafi yawa mutane sun jahilce su. Za mu ɗora na 20 daidai, haka ne? Na 20 daidai. Salatul istikharati, sallar istikhara, neman zaɓi a wajen Allah, inda taraddudi, yayin da mutum yake kaiwa yake kawowa, fi fi'ila amrin, wajen aikata wani al'amari. Wato wannan yana nuna mana ana neman zaɓi a wajen Allah ne yayin da zuciyarka ba ta nutsa akan abu ba. Idan zuciyarka ta nutsa akan abu, ka tabbatar alkhairi ne abin, kai tsaye kai ka tabbatar alkhairi ne, malam, ba sai kai sallar istihara ba. Haka malamai suka ce, shine abin da shi ma yanzu yake nufi akai. Ba wai komai sai sallar istihara ba, a'a, yayin da abu ne kurin yake damun ka, kake kaiwa kake kawowa, shin in yi abin nan ko kan in yi? Aure ne na sa a gaba zan yi, kurin bawan Allah ne, an faɗi mutumin kirki ne, a'a kawai an gaya ma baiwa Allah ce, ka yi bincike, gangariya mumina ce, iyayenta an yi bincike, to wani kai kawa za a yi kuma? Wace istihara za a yi mana? Ai sai a amince, a Allah ya canja ma shi ya baka wani wanda ya fi shi, koko ya baka ɗan iska, ko a ya baka ne iska. A'a, kawai zuciya ce bata nutsu ba, an gane, ta ƙi ta ɗauka kai tsaye, tana kaiwa tana kawowa, shin in aure shi ko kan aure shi, shin in yi wannan kasuwancin ko kada in yi, an gane ko ana ta gaya mun matsalolin wannan, ana gaya mun matsalolin wannan kasuwanci, wannan ma ana gaya mun matsalolinsa, to abin ya fi nutsuwa, ya ƙi nutsuwa a ranka, ya ƙi nutsuwa a ranki, sai ki istihara, ki nemi zaɓin Allah akan abu. Amma idan an samu ɗaya ya nutsu, kawai ana tafiya a yi ne. Mafi yawa ba ma sallar istihara, mafi yawa shine malam ya kawo mana ya sa sa cikin sunnonin da mafi yawa kawai gaba gaɗi ko ma menene yana kawai yana ga kawai mu yanke ra'ayin zuciyarmu kawai gaba gaba da mu je mu yi ba tare da mun yi sallar istikhara ba. An Jabir bin Abdullah, an karbo daga Jabir dan Abdullah radiyallahu anhuma, kala ya ce kana Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yu'allimuna al-istikharata, yana koya mana sallar istikhara, fil umuri, a cikin al'amura kullaha baki ɗaya. Ashe kowane al'amari za a iya istihara. Kama yu'allimuna surata, kamar yadda yake sanar da mu sura min alqur'ani. Ku ji muhimmanci, irin yadda yake koya mana sura alqur'ani, haka yake koya mana sallar istihara. Kun ga tana da muhimmanci a kula ya bayin Allah. Ya kula annabi yana cewa idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmantu zai aikata wani al'amari, falyarka raka'ataini, to ya raka'a biyu, ya sallah raka'a biyu, min gairar farida, ba ta farilla ba ce, nafila. Kuma a kowane lokaci ana iya yin ta lokacin da aka san da ya halatta ya sallar nafila. Sun maliyaquli, sannan sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azimi, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala, ko ko wata ruwaya cewa i ajila amri wa ajilihi, faqadurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala fi ajili amri wa ajilihi, fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadir li al-khayra haythu kana thumma aradni, wa yusammi hajatahu, sai ambaci bukatarsa. Bari mu ƙara maimaitawa mu fassara addu'ar. Sai ya ce Allahumma inni astakhiruka, Allah ina neman zaɓinka, bi ilmika, ina kamun kafa da iliminka dan kai ne masani, wa astaqdiruka, ina neman ikonka, bi qudratika, dan kai ne mai iko da ikonka, wa as'aluka, ina roƙonka, min fadlika al'azimi, daga falalarka mai girma, fa innaka taqdiru, domin kai ne mai iko, wala aqdiru, ni ban da iko akan komai, wa ta'lamu, kai ne masani, wala a'lamu, ba abin da na sani, wa anta allamul ghuyubi, Allah kai ne masanin gaibu. Ku kalla kirari ne fa nan aka yi wa Allah.
A koda yaushe in zaka yi wa Allah addu'a, ka fara yin kirari. Wani abu kake so ka roƙa, ba kai tsaye ba kawai ka cusa buƙata ba tare da Allah lallashi Allah ba, amma kirari. Allahumma Allah, in kunta ta'lamu, in ka san, anna hadha al'amra, wannan al'amari, to a nan ne yake ambatan abin. Allah, in ka san wannan aure da zan yi, Allah, khairul li, alheri ne gare ni. In ka san wannan kasuwanci da na ga yana kaiwa yana kawowa a raina, in ka san wannan duk dai koma menene na lamarin rayuwa, sai ka ambaci abin. In ka san khairul li, alheri ne gare ni, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na. Aw qala, koko a wata ruwaya ya ce, ajil amri, al'amari na na gaggawa na duniya, wa ajilihi, da na lahira, shine ajili. Faqadruhu li, to Allah ka kaddara mun in ka san alheri ne gare ni, wa yassirhu li, Allah ka yassare mun samun sa, summa barik li fihi, sannan ka sa mun albarka a ciki. Wa in kunta ta'lamu, Allah in ka san, anna hadha al'amra, wannan al'amari, to a nan ne yake ka ambaci abin, sai yake ambaci abin, sharrun li, sharri ne gare ni, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amari na. Aw qala, koko shakkun ne lirawi nan, mai ruwaya ne ya kokonto, wai annabi haka ya faɗa koko wannan ya faɗa, ya ce fi ajila amri, al'amarina na duniya, wa ajilihi, da lamarina na lahira, fasarifu anni, Allah in ka san sharri ne gare ni, ka ije shi daga gare ni, wa sarifni anhu, ni ma ka ɗauke hankali na daga kan abin. An gane, ka juyar da abin ya zama gaba ɗaya abin ya fita daga raina. An gane, ni ma ka juyar da kaina daga wannan abin, ya zama ni ma gaba ɗaya ya fita daga raina abin. Wa qadir li alkhaira, Allah ka kaddara min alkhairi, haisa kana, duk inda yake, summa ardini, sannan ka sa min yadda da wannan abin. Jama'a, dan Allah ku ji, ko daga jin fassarar wannan istihara aikin san Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya tsarawa. In ke za ki tsara, ba za ki iya irin wannan bayanin ba. In kai za ka tsara, ba za ka iya irin wannan bayanin ba. Amma ka ji inda Annabi ya koya mana, ya nuna mana dukkan al'amarin da ya dame mu, muna kaiwa muna kawowa, mu lazamci yin wannan addu'a. Kala ya ce wa yusammi hajatahu, sai ya ambaci bukatarsa. Na gaya miki kuma inda yake ambatan buƙatar, daidai inda kika ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, a nan za a faɗa. Malamai sun ce wannan sallar ko kuma inda ake yin addu'a nan, wasu sun ce a tahiya kafin a yi sallama, wasu sun ce kuma an gama sallaman ne sai a ɗaga hannu sai a yi wannan addu'ar, amma a yi ta a cikin tahiya din kafin a yi sallama, saboda hadisin can da Annabi ya ce yana daga mahallin karɓar addu'a gurbin tahiya. Yayin da kai tahiya kafin kai sallama, guri ne na karɓar addu'a. Inda hali kaga haddace ta kenan. Yayin da aka gama tahiya aka yi salati ga Annabi, sai a yi ta. Bayan an gama yin ta, a ƙara yin salati ga Annabi, shikenan sai a sallame. In kuma bayan an gama din ne ma, a ƙara ɗaga hannu sai a yi Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azimi, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri. Aw qala, in ke ga dama ne, wai ba duk guda biyun ake faɗe ba. In kika faɗe na farko, ba sai kin ce ajila amri wa ajilihi ba, a'a, shakkun ne lirrawi. Ko dai ki ce in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li, an gane, fi ajila amri wa ajilihi, shikenan. In kin ga dama ki ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, to ba za ki ce ajila amri wa ajilihi ba fa. Ana ganewa? Faqdiruhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Dan Allah ka ji, dan Allah ku ji. Allah kaddara min, Allah ya sare min yadda zan same shi, Allah samun albarka a cikin ka bani. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, aw qala, koko cewa i fi ajili amri wa ajilihi, fasrifhu anni wa sarifni anhu wa qadir li al-khaira haythu kana thumma ardini. Kaji wannan jama'a, mafi yawa gaskiya ba mai ballantana idan abin ya rinjaya a zuciyarmu, kawai muna so shi kenan gaba gaɗi ba za mu tafi mai ba, ba za mu ce bari mu istikhara ba. An gane? Kuma wani sa'in istiharan nan, ko da zuciyarka wataƙila sarrai ne, zuciya kawai ta karkata zuwa ga abin. To sai sa yana da kyau, wannan ma ya sa shi a cikin sunnonin da mafi yawa ba ma yi. Ina ganin ƙwaya ɗaya za mu yi, saboda tana santar da ku da nake so in ƙara yi, cewa ku kiyaye da kyau. A nan za mu yi tsayawa, mun yi sunna ƙwaya ɗaya, mun yi 20 kenan, sai mu tashi na 21 idan Allah ya kaddara mana mun ƙara samun lokaci insha Allahu.
Abinda makaranta Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jimci lamarin mu. Kada ku manta akwai addu'o'i da na koya muku na yayi damuwa da bakin ciki, ku lazamce su. Na koya muku nau'i huɗu na Allahu Allahu Rabbi la sharika lahu, huwa Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Rabbi la sharika lahu, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Kada ku manta da waɗannan ainihin azakaru nau'i huɗu ne in kuka lura. Allahu Allahu Rabbi la sharika lah, huwa Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Rabbi la sharika lah. Duk wannan ruwayar Thawbanu maula Rasulullah shine wanda ya rawaito su. A wata ruwayar yana cewa Allahu Rabbi, Allahu Allahu Rabbi la sharika lah. A wata ruwaya yana cewa huwa Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. A wata ruwaya yana cewa Allahu Rabbi, ku kiyaye da kyau, la sharika lahu. Yana cewa a hadisin da ya rawaito annabi ya ce wanda damuwa ta dame shi ko ta same shi ko ɓacin rai ko baƙin ciki ko tsananin rayuwa ko rashin lafiya, da a hadisin haka ya ce idan ya ce Allahu Rabbi la sharika lahu, Allah zai yaye masa. Ko idan ya ce Allahu Allahu Rabbi la sharika lahu, Allah zai yaye masa. Ko idan ya ce huwa Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. An gane? Ɗaya kuma ruwayar ita ce me? Ita ce Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Wannan ruwayar Sayyida Aisha ce ta rawaito ta, da Sayyida Asma'u binta Umaisin ita ce wacce ta rawaito ta. Tana cewa Sayyida Aisha tana cewa annabi yana tara iyalan gidansa yana cewa da su, idan kunci ya dame ku, idan damuwa ta dame ku, idan rashin lafiya ta dame ku, idan kuka ce Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allah zai yaye muku. A ruwayar Asma'u binta Umaisin tana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Asma'u, kina son in sanar da ke kalmomin da in kin faɗa yayin damuwa, yayin bakin ciki, Allah zai yaye miki? Ta ce ya Rasulullahi, sanar da ni. Sai annabi ya ce ki ce Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. In kika yi so uku ma sai ki addu'a ki ce Allah ya yi min, Allah zai yaye miki. Ko ki so bakwai, ko ki ta tayi, ki ta karantawa, za ki ga Allah madaukin sarki ya kawo ɗauki, ya kawo ainihin nasara. Wannan na koya muku, ina mai ƙara tunasantar da ku a kansu. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jiminci lamarin mu. Allahu Allahu Rabbi la sharika la, huwa Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Rabbi la sharika la, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.